Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gawuna zai karɓi tayin ADC na takarar gwamna daga yanzu zuwa kowane lokaci. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Cikin sa'o'i ko kwanaki masu zuwa, ana hasashen tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano Nasiru Yusuf Gawuna zai sanar da ficewarsa da tayin jam'iyyar ADC domin saya takarar gwamna a zaɓen 2027. Majiyoyi masu tushe da ke masaniya kan tattaunawa da ake ci gaba da yi sun bayyana cewa an kara masa kaimi wajen shawo kan Gawuna, inda shugabannin jam'iyya masu ruwa da tsaki da kuma wasu magoya baya ke ci gaba da yin tattauna a ɓangaren sa. A cewar majiyoyin, kusan an kammala shawarwari kuma ba a sa ran akwai wani babban sauyi da zai hana kammala yarjejeniyar ba, sai dai idan an samu sauye-sauye na gaggawa a mintuna na ƙarshe. Rahotanni sun kuma nuna cewa an yi matuƙar ƙoƙari wajen gamsar da shi ta hanyar tallafi na siyasa da kuma kuɗin haɗin gwiwar magoya baya a matakai daban-daban, wanda hakan ya kara sa hangen cewa yarjejeniyar na dab da kammala. A wani hannu kuma ku ji jam'iyyar ADC reshen jihar Kano ta gudanar taron haɗin kan membobinta a jihar domin ƙarfafa alaka da fahimtar juna tsakanin shugabanni da masu neman makamai. Shugabar matan ADC ta jihar Kano, Hajiya Huraira Kano, ce ta shirya taron domin haɗin kan membobin jam'iyyar. Taron ya samu halartar Malam Ibrahim Khalid, Honorable Balarabe Rufa'i da Honorable Ismail Al-Kanawi da Honorable Muhammad Yusuf Babba Ɗan Agundi, wadda ya wakilci Honorable Nasir Babale Ila. Hakan kuma shugaban jam'iyyar ADC na jihar Kano, Alhaji Musa Sha'ib Ungogo, Alhaji Suleiman Mambo da sauran shugabannin jam'iyyar sun halarci taron. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.